Ni almajiri ne.
Almajiri mutum ne.
Tashi. Lafiya?
Kaina ne yake ciwo.
Ka tafi gida mana.
Almajiri ne.
Almajiri?
Eh.
Daga ina ka zo?
Almajiri mutum ne kamar kowa. Shi wannan shiri yana nufin bayar da tarihin almajirci da ƙalubalen da ake samu a halin yanzu da kuma ƙoƙarin nemo hanyar inganta sha'anin almajirci.
Wanda yake da yawan mu muna jagorori ne da sauransu na makarantun tsangaya da makarantun alƙur'anai da kuma zawuyoyi da wurare. To saboda haka halin da waɗannan wurare suke ciki yau da kuma abubuwan da ake yi, to muna ganin cewa ya kamata dai ba harkan gwamnati ba ne kawai. Ya kamata mu da Allah ya sa mu ana jin mu ko muna iya tsayawa mu ga wani irin gudunmuwa za mu ba wa'annan wurare na canza halayen da suke ciki, na canza yadda suke rayuwa. Akwai wanda yake da daƙe yake cin abinci sau ɗaya, akwai wanda yake halin da yake ciki, wurin da yake kwana abin zai baka mamaki, saboda ko da numfashi guda mai kyau ba za ka so ka yi a inda yake bacci ba.
Kamar yadda kowa ya sani, shi ma almajiri mutum ne kamar kowa. Haka kuma rayuwar almajiri abar dubawa ce, domin shi ma ɗaya ne daga cikin al'umma masu tasowa. Don haka kula da rayuwa da tarbiyyarsa yana cikin muhimman abubuwan da ya kamata al'umma mu mayar da hankali a kai domin makomar al'ummarmu masu tasowa, ta yadda za a sami nagartacciyar al'umma a nan gaba.
Tun da Allah ya sa gashi ina karatu na kuma ina tare da 'yan uwana, ba inda zani malam, kuma insha Allah ba zan faɗa waccan hanyar ba, su ma ina fatan Allah ya shirye su.
Shin me yake faruwa akan sha'anin almajirci?
Ya kamata mutane su fahimci bambanci tsakanin bara da almajiranci. Almajiranci ɗalibi ne mai neman ilimi. Ɗalibi mai neman ilimi da yawa na san cewa irin da dama wasu daga cikin shugabannin ƙasashen nan da suka gabata ko manya-manyan jama'a ko mutane da suka riƙe makamai masu yawa ko masu girma a wannan ƙasa tamu, da kuma har yanzu waɗanda ma suke riƙe da waɗansu makaman, duk sun yi abin da ake ce ma almajiranci a abin da almajiranci yake nufi, wanda ya sha bamban da abin da bara take ciki.
Lallai yankin arewacin Najeriya ana girmama abin da ya shafi makarantun allo, wanda masu karatun allon ake kiransu da almajirai, malamansu kuma ana kiransu da alarammomi. Tsarin almajirci a shekarun baya ana girmama shi ne saboda shi ne hanya ta haddace littafi mai tsarki wanda Allah ya saukarwa da annabinsa a cikin harshen Larabci, domin ya zamo shirya da shari'a da hukunci ga al'ummar musulmai, tare da koyar da dukkanin al'umma lamarin rayuwa da zamantakewa. Littafi ne wanda ya tattara dukkanin bayanan abin da ya faru a baya da kuma abin da zai faru a nan gaba, kamar yadda ya zo a wata aya da ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa babu abin da wannan littafi bai zo da bayanansa ba.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Kash, kuma abin takaici sai dai a halin yanzu lamarin almajircin yana canjawa ya zuwa wani abu daban, yayin da lamarin almajircin yake cike da ƙalubale da dama, duba da yadda aka samu canje-canjen lamura a cikin al'adu da juyawar zamani da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da sauran matsaloli makamantan haka. Shi dai tsarin almajirci ya samu asali ne tun a ƙarnunnukan baya, tun kimanin ƙarni na 11 da suka gabata, kuma tsarin ya bunƙasa ne a daular Kanem Borno, a yayin da yara suke tafiya karatun Alƙur'ani daga daular Sokoto zuwa tafiya gabas domin neman karatun Alƙur'ani a wurin malaman daular Kanem wato Borno, wanda a wancan lokacin akan kira masu tafiya da cewa ai ya tafi gabas. Idan ka ji an ce ya tafi gabas, to ana nufin ya tafi neman haddar Alƙur'ani kenan a wancan lokacin. A wannan lokaci masu tafiya gabas suna tafiya ne domin neman haddar Alƙur'ani, kuma suna samun tallafi daga sarakuna da mawadata ta hanyar tallafawa almajirai da masu karantar da su. Ana taimaka musu da tufafi da abinci da ba su masaukin da za su zauna domin haddace wannan littafi mai girma.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Fa'idar da take cikin wannan karatu tana da yawa, domin kuwa zuwa karatun yana koyar da mai tafiya almajirci ilimin rayuwa da wasu al'ummatai daban, tare da koyawa almajiri juriya da dagewa akan karatu ta hanyar kakacin neman haddacewa da kuma tilawa, wanda hakan na horar da kwakwalwar almajiri wajen iya haddace kowane irin karatu, kuma hakan na sanyawa mutum ya girma da himma da ƙoƙari da ƙwazo da samun nutsuwar zuciya da ta jiki, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan littafi mai girma. Ku sani da karatun Alƙur'ani zuciya take samun nutsuwa. Kun ga kuwa a cikin faɗin annabin rahama ya zo cewa idan zuciya ta gyaru to jiki zai inganta.
Saboda duk wanda ya san shekara 50 da ya wuce baya ya ga halin da muke ciki yanzu zai yi kuka saboda abubuwan da ake ciki. Ba mu san me zai zo gaba ba.
Sai dai bayan shigowar turawan mulkin mallaka, sai canje-canje na zamani ke ƙoƙarin kawo koma baya wajen tsarin koyar da almajirai, wanda hakan na kawo cikas mai cike da alamomin komawa baya. Duk da ƙoƙarin da gwamnatoci suke yi akan inganta lamarin almajirai ta fannin koyar da almajirai da gina musu makarantu na zamani a wasu wurare, amma duk da haka akwai buƙatar ƙara tattara bayanan buƙatun almajirai domin ƙara kula da rayuwarsu a makarantunsu, tare da ƙara neman haɗin kan shugabanni da hukumomi da ƙungiyoyi da sarakuna, iyayen ƙasa da iyayen yara, domin ƙara bawa sha'anin almajircin kulawa ta musamman, tun daga abin da ya shafi makwancinsu da banɗakunansu da kuma sama musu wadataccen ruwan sha don inganta rayuwarsu cikin tsafta da kyakkyawan yanayin rayuwa, wanda hakan zai taimaka wajen samun nagartattun yara masu tasowa a nan gaba.
Because all we need, we have the foundation, we have the blueprint. All we need that is missing link is about the teachers.
Bayan godiya ga ƙwararren sakataren wannan ƙungiya ta Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya tare da masu taimaka masa, abin da ya shafi harkar almajirci yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙuduraina, domin ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda nake jin abin yana damuna a raina, kuma na mayar da hankali akan wannan al'amari na almajirci, kuma ina da kyakkyawan tanadi da na wannan shirin, domin matsala ce wacce ke buƙatar a taimaka mata kuma a tanaji ƙwararrun malamai da za su ba wa harkar gudunmawa a ƙasar Najeriya. Ina godiya da wannan tsari na ƙungiyar Jam'iyyar Ansaruddin Attijaniya.
Almajiri mutum ne wanda yake da right ɗinsa a cikin al'umma. Almajiri yaro ne haziki mai sana'a. Almajiri yana da sana'o'i masu yawa wanda suke taimaka ma jama'a. Don gaskiya amma ya kamata mu duba taimaka don mu ceto yaro almajiri.
Dakata! Haba, ba ku da abin da ya fi wannan karatun, amma kuma sai ku dinga saka wasa a ranku, wani ma ba zai zo ba sai an awa ɗaya ana karatu. Idan ma wata ce ta sa ka aiki, ka ce sai ka je makaranta ka dawo. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba ku da abin da ya fi wannan karatun.
Almajiri mutum ne. Almajiri mutum ne.
Ku dage.
Wallahi malam, insha Allahu da ni da ƴan uwana ga mu nan, in Allah ya yarda ba za mu taɓa guduwa mu bar makaranta ba. Daga cikin mu akwai wanda suka nemi su bata mu, su dinga nuna mana hanyar da za mu yi shaye-shaye, mu kuma ba za mu iya ba, saboda ai kamar alkawari muka ɗauka da iyayenmu cewa idan mun zo za mu yi karatu. Saboda haka duk wata hanya da za mu bi mu ƙara muku martaba da kima malam, wallahi muna nan za mu, insha Allah ba inda za mu je malam, za mu yi karatu kamar yadda muka ɗauka in Allah ya yarda malam.
Himma da ƙoƙari da hangen nesa da nema wa ƙasashenmu na Afirka wani sabon salon tsarin ci gaban al'umma masu tasowa shine yasa ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin ta shirya gabatar da muhimmin taro don nema wa almajirai hanyoyin rayuwa mai inganci tare da haɗin gwiwar ƙungiyar raya tattalin arziki ta Afirka wato ECOWAS CEDEAO.
Saboda yaranmu za su lalace ga shaye-shaye har ta kai ta kawo yanzu almajirai ma shaye-shayen suke yi.
Da wannan muke neman haɗin kan dukkanin wanda yake da ikon taimakawa wannan shiri saboda makomar yara masu tasowa ta ƙara inganta. Manufarmu ci gaba da kuma inganta harkokin almajirci a ƙasar Najeriya. Fatanmu Allah ya ba mu nagartacciyar al'umma masu tasowa a nan gaba.